إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال إنك من المنظرين. Allah ya faɗa ma shi nan, to shi kenan ka je kana cikin wa'anda aka saurara musu. Saboda shaitan lokacin da ya aikata wannan munanan laifuka, Allah subhanahu wa ta'ala ya kore shi daga rahama. Maimakon ya nemi gafara Allah ya nemi ainihin sassauci, sai kawai ya ce abin da yake so ka kawai a ba shi dama har zuwa wani lokaci mai tsawo. Allah madaukake ce an baka dama amma a kana cewa da aka saurara ma, amma ba kamar da shaitan ya nema ba.
إلى يوم الوقت المعلوم.
Ila yawm lokacin ma'lum, zuwa wannan lokaci wanda yake sananne. Shi ke nan abin da ya so yana so a ba shi dama ne har lokacin da za a busa kawo a tashi yana tare da ɗan adam. Yana gani idan yana tare da ɗan adam a duniya, in ya samu ya fitar da shi a duniya, to yana gani shi kenan bai samu ba, in aka ba shi dama zai iya bai shi har kabari bayan mutuwar shi, wato a cikin barzahu kenan, yana ganin nan ma kila zai iya nasara. To sai aka ce a an ba shi dai ila yau lokacin ma'lum, zuwa wannan lokaci sananne, lokacin za a yi busa ta farko da kowa zai mutu, to shi ma shi dan nan zai mutu. To da abin da ya nema bakin abin da Allah maɗaukaki ya ba shi kenan, saboda ainihin shi Allah aziz ne. Shedan ya nemi wannan dama amma ba a ba shi yadda yake so gaba ɗaya ba, amma an ba shi dama har lokacin da za a busa ƙaho.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين.
A da ya ce fabi izzatika, shedan a nan ya yi rantsuwa da buwayar Allah cewa tun da dai a dalilin Adam ne aka yi mishi wannan, to shi Adam ɗin da ‘ya'yan nan nashi, to wannan ‘ya'yan nashi ya yi alkawari, ya ce fabi izzatika sai da ya rantsuwa ce da ugu yan nan adama'i sai na fitar da su gaba ɗaya. Wannan shi ne alkawarin da shedan ya yi tsakanin shi da kai ɗan adam, cewa in sai da yake so ne sai ya fitar da kowa da kowa, ya zama cewa kowa ya fice ya bar hanyar Allah.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Amma sai ya togo ce illa ibadaka, sai dai ainihin bayinka a minhum mukhlasin, wanda suke masu tsarkakewa. Ashe cikin bayan Allah kaga kenan shi kanshi Iblis ya san ba kowa ke da iko a kan shi ba, zai iya dai kwasar wanda zai kwasa, to amma ya san akwai waɗansu bayan Allah waɗanda ba shi da hannu a kansu. Dan haka shi ma a nan da kanshi ya toge su, ya ce sai dai bayan ka waɗanda suke a mukulasi masu tsarkake aiki, wato mu'minai kenan, waɗanda ya zama cewa sun yarda da Allah, sun ba da gaskiya da shi kuma suna biye da shi. Saboda shi shaitan har kullum idan za ka bi Allah to hanyar ku ba ɗaya ba ce da shi, sai dai har idan ka saki hanyar Allah ka dawo hanyar shi, to daga nan ne zai zama cewa shi kenan a wannan ya zama nashi.
قال فالحق والحق أقول.
A ya ce bal haqqu gaskiya wal haqqu aqul, gaskiya ita ce wato nake faɗi. Ita gaskiya ita ce ainihin wato abin da yake muhimmi, wanda kuma shi ne ya cancanta ya zama koyaushe shi aka faɗa.
لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Allah maɗaukaki ya ce to lallai zan cika wutar jahannama da kai da duk waɗanda suka bi ka daga cikin 'ya'yan adam ɗin baki ɗaya. Saboda haka idan har mutum ya bi shaitan to yana cikin wanda wannan kalma ta faɗa kan shi kenan. Saboda dama ita wannan kalma tun da Allah ya ce da amra anna jahannama, to saboda haka mutane sun zama kashi biyu. Idan ka ga ana ta wa'azi mutum shi kullum wa'azi bai huda shi, dama Allah yana cewa wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Shi da ma wa'azi kullum mu'minai ke amfana.
Idan mutum ga ana ta yin wa'azi, ana ta yin wa'azi, amma shi wannan wa'azin bai tasiri a kan shi, to sai ya ji tsoron al'amarin shi, ya kuma sake duba lamarin shi, domin alama tana nuna cewa ba shi cikin bayan Allah nan muminai da ake faɗi.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Eh, ya ce a kurka faɗa musu ma as'alukum alaihi min ajr, ba ana tambayar ku wani lada game da ke da wannan sako. Saboda duk saƙon da ya cancanci a ce inda za a shi lada a ansa, to babu kamar saƙon da yake daga Allah ne subhanahu wata'ala zuwa ga bayan shi. Saboda a wannan ƙasashen muna gani akwai kamfanonin dillancin labarai wanda su labarai kawai suke zuwa su samu waɗanda za su tattara. In kai ne gidan rediyo ko talabijin kana so ka watsa, sai ka zo wajen su ka saya ka watsa. To sai zama cewa wannan labari ne kawai na abin da ke aukuwa a duniya, wanda ko ka ji shi ko ma baka ji shi ba, ba zai cutar da kai da komai ba mafi yawan shi. To wannan ko labari ne daga Allah subhanahu wata'ala wanda a cikin shi ne arzikinka na duniya da lahira gaba ɗaya yake. Shi ne labarin da idan ka bi shi sai zama cewa ka zauna duniya lafiya, ka koma lahira ka shiga aljanna. Shi ne idan ka bi shi za ka san yadda za ka bauta mahalicci, ka san yadda za ka zauna da ƴan uwanka ma abokan zamanka na duniya baki ɗaya, ka san yadda za ka zauna da kowa lafiya. To sai aka ce wannan labarin da aka zo maka da shi ba a buƙatar ka ba da wani lada. A gani? Ba wani lada da ake nema ce wa ma'anar minal mutakallifi, ni ban zama cikin ma wato wanda za su azama mutane wani abu a ce lallai sai sun yi kaza, kuma ni ban zama wanda ya ƙage littafin ya kallafa ma kanshi ta'alluk na wani alƙur'ani ba. Duk abin da ka ji ya faɗa, Allah ne ce faɗi kaza, amma ba shi ba ne da ƙoƙarin shi zai ƙoƙari ce sai ya ƙago wani abu wanda zai gaya ma mutane. Saboda haka ce wa ma da ana minal mutakallifin, ban zama mai takalifanci ba wanda zai ci dole sai ya kago wani abu zai gaya ma mutane.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
In huwa, shi alƙur'anin nan bai zama komai ba illa zikrun, sai dai tunatarwa ce lil alamin, ga talikai. To nan an ce Qur'ani tunatarwa ce ga talikai, to talikai sun kasu kashi kashi kashi. Talikai da ake magana nan su ne mutane da aljanu. Qur'anin nan tunatarwa ce ga mutane da aljanu, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gode ga dukkan mutane, to har da aljanu ma duk sun shiga ciki saboda suna cikin sakalai. Saboda haka wannan alqur'ani ya zama tunatarwa ce gare su, ba kuma ga mala'iku da sauran halittu ba. Qur'ani dai tunatarwa ce, amma ko wannan bayanin cewa dukkan halitta Allah sun san manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A shewar cikin diwan yana cewa jimada ta hazal kauni tadari Muhammadan kazal ajamu wala ajamu min ba'd urbi. Yace duk abin da ka sani a duniyar nan, dutse ne, wani icce ne, menene, dabba ce, ya san annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ma ajamu, wato bai bayin mutane, wala ajam da dabbobi wanda ba su iya magana. Raƙumi ya shaida manzon Allah manzon Allah ne, barewa ta shaida manzon Allah manzon Allah ne, damu ma ya shaida manzon Allah manzon Allah ne, duwatsu ma sun yi sallama ga manzon Allah da tsakon kwani. Ka ga yana maka cewa kowace halitta ta Allah ta san annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma wannan ayyan nashi akan nau'i biyu ne na alam, su ne mutane da aljanu. Saboda haka shi za ce shi alqur'ani tunatarwa ce da alami ga mutane da aljanu.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Wannan ana makafirai kashe ni lallai su shiga taitayin su, ya ce wala ta'lamuna na ba'u ba'da hin, da sannu ba za ku san labarin nan ba wani lokaci. Akwai lokacin da zai zama za ku tabbatar da duk abin da aka gaya muku gaskiya ce, kuma ku yi imani da shi. Lokacin da imani ba zai muku amfani ba, shi ne gobe kiyama, sai da duk abin da aka faɗa muku a nan duniya ko ka gan shi ido da ido, to sannan ba za ku sakankanci.
بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tanzilul kitab. Wannan Alqur'ani littafi ne abin saukarwa min Allah al-Aziz al-Hakim, daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake magwayi a cikin mulkin shi, mai hikima a cikin aikin shi.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Na Allah ya ce lallai mun saukar da wannan littafi zuwa gare ka ya Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka littafi ne da aka saukar da shi da gaskiya, ka bauta ma Allah mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake mishi addini. Wato ma'anar mukhlis shi wanda bai haɗa Allah da kowa ba, wanda Allah kadai yake bauta ma, ya kuma yarda da shi a matsayin shi da Ubangiji, shi kuma yarda shi bawa ne na Allah. Saboda haka duk bautar da zai yi ma Allah ne sun sa bai haɗa Allah da wani a cikin bauta ba. A nan ana jawo hankalin mu kenan, kada mu yarda mu yi riya, mu yi riya kai wani abu da sunan dan Allah kai, amma kuma a zuciyarka so kake mutane kawai su yaba. Dole ya zama riya. Riya na ce shirkul asgar ce, ita ma shirka ce. Sannan kuma wajibi ne zama cewa mutum kada ya munafunci, saboda munafunci shi ne wani babban ciwo wanda ya zama cewa ya cutar da ainihin dimbin al'umma tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma har zuwa yau. Kuma munafunci nan shi ne wani abu wanda aka ce me yi shi wutar shi ma ta fi ta kafin. Sannan ya nuna munafiki yana da wasu alamomi guda uku, wanda abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da faɗin wannan alamomi shine dan kowane mutum ya auna kanshi ka gani shin cikin wannan uku da aka faɗa ka ɗauki ɗaya ne ko biyu ka ɗauka ko ka kwashe duka. Ya ce idan mutum ya zama yana da ɗabi'a ɗaya cikin wannan ɗabi'u, ya zama cikakken munafiki kenan. A in ya kwashe su duka. In kuna da wata ɗabi'a ɗaya, kuna da ɗabi'a ɗaya ta munafunci. In biyu ke da suna da biyu. To sai faɗa mana abubuwan da ya ce a ya za a dasa ƙasa, wanda idan zai magana sai ya yi ƙarya, ba zai faɗi gaskiya ba. Wannan yana da siffa ɗaya ta munafunci. In an kasa munafunci uku, to ya kwashe kashi ɗaya. Abin da ake so kuwa sai a auna kai, to duk magana da zan yi ni kan gaskiya yake faɗi ko kuwa ina faɗin abin da ba gaskiya ba, musamman abin da ya shafi kasuwanci. Yi da wani sai faɗi kai rayu kuɗin ka hada shi wanda ba daidai ba, ce wannan a nawa wannan ai wannan haka za ki har ba haka yake ba, haka tun a nan me yayi. Ko magana kuke da wani haka, an ce wani bawan Allah irin masu neman ilimi, sai da labarin wani malami yana da ilimi, sai shi a tafi wajen shi ya koyi ilimi. To abin da ake so dama za ka koyar da malami ba wai ilimin kawai ba, da ɗabi'u masu kyau. Sai ga malami na so ya kama wata akuya ta shi, sai ya ɗauko abin ga kwana abinci haka kamar ƙwarya kamar ce da sa ya nuna ma akuya ta zo ta zo ta zo ta zo, sai ya kama ta, ashe ba da sa a ciki. To da kan sai ce a to zai nemi ilimi wajen wannan malami. Saboda me? Saboda wanda ya yaudari dabba ina ga mutum.
Gaskiya.
Ana sai zama akwai ɗabi'a ita kanta wadda za a koya. Ba wannan ya nuna akwai yaudara kenan cikin sha'anin shi.
Na'am.
Wajibi ne zama cewa mutum ya zama mai faɗin gaskiya ne, babu yaudara cikin al'amarin shi, gaskiya zai faɗa tsuntsa. Sannan kuma ya ce idan ya alkawari ya cika. Duk mutum da ya alkawari ya cika to shi kenan, amma idan mutum zai alkawari ya ki cika, to shi ma yana da siffa ta munafunci.
Na'am.
To sai mu duba mu ga kawunan mu a halin da muke ciki, in muka yi alkawari muna cikawa. Idan ka ce za ka yi abu kaza ƙarfe 10, ana samun 10? In ka gayyaci mutane gidanka suna ko ɗaura aure, ka ce ƙarfe kaza, in aka zo ana samun shi daidai haka? In ka ce za ka zo lokaci kaza, kana zuwa? To idan ya zama kana cika wani alƙawarin, to shi kenan ya zama kana da kyakkyawar ɗabi'a, ba ka ɗauki ɗabi'a munafunci ba.
Na'am.
Sai ya ce wa iza tumina khan, idan aka ba shi amana ya ci, wanda za a ba shi amana ya ci, to shi ma wannan ya zama yana da ɗabi'a ta munafunci. To idan ko mutum ya haɗa duka guda uku ba, Ya zama cikakken munafiki kenan tsuntsa. Don haka wajibi ne duk wanda zai bauta ma Allah ya bauta ma Allah mukulisa, yana mai tsarkake bautar nan, babu munafunci, babu riya, babu wata yaudara, ba cin amana, babu wani kita ko wani abu hasada da za ka yi ma mutane, wanda duk wa'annan nau'i ne na rashin ikhlasi a cikin tafiya. Domin duk mutum da ya yarda da Allah, ai kuma ya riga miƙo ya shiga Allah kenan gaba ɗaya. Inda kamar da aka san shi addinin musulunci, kamar da manzo Allah yake a yadda Allah yake faɗi cikin littafin da ta fala wa rabbuka la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt sai wa yusallimu taslima. Allah maɗaukaki sai da ya rantsuwa ya ce mutane ba za su yi imani ba har sai sun nemi hukuncin manzon Allah cikin duk abin da ya auku tsakaninsu. To sannan idan manzon Allah ya hukunci tsakaninsu, ya zama sun aiki wannan hukuncin da hannu biyu biyu da zuciya wata ke lafiyayya, ba sa yi hukuncin ba sai nan to tun da an yi wannan hukunci ya zami a to baka sallama ba ke. Sai ka aiki wannan hukuncin da zuciya wata ke lafiyayya, shi sa Allah ce wa yusallimu taslima, su miƙa wuya ga Allah miƙa. Ne miƙa wuya ga Allah miƙa, ba ka da wani zaɓi. Taslim ɗin nan inda za ka iya gane shi sosai, kamar a ce mahauci ya yanka akuya zai yi bawa. Idan yanka wannan akuya ta gama silalewa, in ya zo zai feɗe ta, za ta na da zaɓi mai ce ta waje kaza za ka fara feɗe ta. In ya ce zai zo ma farka ciki kwashe kayan cikin tukuna ya wanke sannan ya cire fata, za ta ce a. In ya ce sai ya datsa kai da ɓawon tukuna sannan ya feɗe fata, za ta ce a. In ya ce ma kai haka nan da fatar da gashin zai daddatsa ta, za ta ce a. In ya ce kai babban jawa ma zai yi, za ta ce a. Dole shi ne taslim, haka ake so ka miƙa wuya ga umarnin Allah. Kada a ce Allah ya ce kaza ka ce to ai mu kuma al'adar mu ai kaza ce, ko maza Allah ya ce kaza to ai mu yadda muka saba kaza ne. A'a, ba ka da wani zaɓi, ba ka da wata al'ada taka, ba ka da wani abu da ka saba da shi wanda zai zama cewa ya yi fito na fito da abin da Qur'anin nan ya faɗa ko abin da manzon Allah ya faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka dole ne ka zama kana bauta ma Allah mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake addini babu shirka.
ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Eh, Allah.
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Allahu akbar. Allah maɗaukaki ya ce ku saurara. Lillahi dinul khalis, addini wanda yake tsarkakakke to shine yake ga Allah. Allah maɗaukaki shine ya cancanci ka bauta mishi, baka haɗa shi da kowa ba. Shine addinin khalis. Duk wanda ya zama cewa yana bauta ma Allah bai haɗa Allah da kowa, to ya sami wannan addini wanda Allah maɗaukaki yake so. To shi wannan addini wanda za a tsarkake Allah ba haɗa shi da kowa ba shine khalis. To ga Allah yake. Allah kaɗai shine ake ma bauta, in ka ɗebe Allah to ba wani abu da ya fi suna. Wanda idan ka zo min duni, wanda suke ga wani Allah a matsayin masoya, kamar masu bauta ma gumaka suna ɗaukar gunki suna son shi, sun ɗauke shi masoyi. In ka tambaye su wanda za kuke bauta ma wannan itatuwa da duwatsu da yinku da makamancinsu abubuwa dai daban-daban da mutane a da mutane suke ɗauka suna bauta ma. An ce me za kuke wannan? Sai su ce ma na gudun illa li qarbuna ila Allahi zulfa. Ai ba ma bauta musu sai dai dan su kusanta mu da Allah. Wai abin da suke so su nuna maka, eh, sun san gumaka ba Allah ba ne, wasu iyayen gidi ne kawai da aka kago aka zuba. Saboda har kullum shi Allah subhanahu wata'ala makaɗaici ne, kuma ba yi da wani mata kwara a sunan shi. Da haka sunan Allah zaka ga ba yi da tasniya, ba yi da jami. Sunan ne kawai guda ɗaya. Har ta alam lahu samiya, tun da kake ka taɓa jin wannan sunan?
To su kansu kafirai kashe musu waye sama waye kasa, sai su ce Allah ne. Waye ke saukar da ruwa? Allah ne. Waye ke kaza? Su ce Allah ne. To amma kuma kun yarda Allah shi ne, me yasa kuke bauta ma wani Allah? Sai su ce a ba ko yasa ba sai dan su kusanta mu da shi. Wai su suna ganin wa'annan duwatsu da itatuwa su ne za su cece su a wajen Allah. Wai su kusanta kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Da inna Allah yakum bainahum, Allah maɗaukaki zai kunci tsakanin su gobe kiyama, fi ma hum fihi yakhtalifun, a cikin abin da suka zama suna sassafawa na al'amarin addini. Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka yi imani, Allah Maɗaukaki ya shigar da su aljanna. Wanda kuma suka kafirce ma Allah suka yi munanan ayyuka, ya zama su kuma sun shiga wuta. Inna la yahdi man huwa kadhibun kafar. Allah maɗaukaki bai kyakkyawan sakamako. Duk sanda aka ce la yahdi, ba ana nufin Allah bai shirye da kafiri ya musulunta ba, ba haka ake nufi. Kafiri yana musulunta, kafirai nawa suka musulunta? Ai sai da Allah ma ko manzon Allah ai duk mutane kafirai ne.
Na'am.
Sai suka kai da suka musulunta tukuna. To aka ce la yahdi, ana neman kafiri bai iya samun hujja da zai hujjance musulmi idan aka zo da tattauna akan harkar addini. Wanda sai zama ashe kai musulmi akwai babban ƙalubale a kanka, ya zama koyaushe kana da masaniya akan wannan addinin naka, wanda kullum wani abu ya iya faɗuwa, kila wanda ba musulmi bai zo ya tambaye ka wani abu wanda ya shafi addinin ka. A irin rashin wannan mutum ya zama cewa wato addinin musulunci abin da ake so kowa ya zama malami so samu ne, kamar yadda manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisi na cewa kun alima, abin da ake so ka zama malami, in so samu ne ko ya zama malami. To idan wannan bai samu ba, ya ce au muta'allima, ka zama mai neman sani. Idan mutum bai zama malami ba amma ya zama mai neman sani, ba kullum yana tare da malamin kenan, yana jin abubuwan da zai faɗa mishi, yana jin, yana ɗaukar karatun, yana fahimta, yana fahimta komai. To kaga kenan shi ma ya kama hanya ke. Za ka jan baka zama mai neman sanin ba fa, to ka zama muhibban a mustami'an, ka zama mai zuwa ka zauna. Ba za ka je ɗauki littafi ka je makaranta ba, amma za ka je makarantar ka zauna. Wancan ya karanta adari kaji, wancan ya yi Izziya kaji, wancan ya karanta risala kaji, wancan ya yi askari kaji, wancan ya yi duk wanda za a yi kana ji, kana daɗewa. To idan baka zo littafin gaba, to ka zama kana zuwa ka zauna ana yin karatun a gaban ka kana ji. Don wannan ba samu ba, aka ce ka zama muhibban, mai so ga sha'anin ilimi. Da ka ji matsala ta same ka fa, kai maza ka je ka ce ga matsala kaza, ya za a yi, menene hukuncin kaza, mai hukuncin kaza, ya zan yi da kaza, ya zan yi da kaza. Shikenan, to kar ka zama na biyar wanda shi ba ya cikin wa'annan. Wannan shi ne abin da ke ainihin wato ya zama wajibi akan musulmi. Ta wannan hanyar ce zai iya fuskantar ƙalubalen da zai fuskance shi na ainihin wato a musulunci. An ce wani mutum daga cikin mulhidai, wato mulhidai suna da kullum abin da suke zama su shawarta a tattauna ya za a yi musulmi a raba su da wannan addini. Mulhidai ke da abin da ke ganin ana watsu mana na matsaloli da ke zama masu addini, to su ne. Sai aka ce shi wannan mulhidin ya ce sai suke shawara suke cewa to ai kuwa ga wata dama da za a samu wanda za a iya ruɗan musulmi da ita. Shine Qur'ani ɗin da Allah ya saukar, a cikin shi akwai ayoyi masu kama da juna da yawa. Za ka ji an ba da kissar Fir'auna nan, an sake badawa can can an ce ku yi sallah, an sake cewa ku yi sallah, a ce ku yi zakka, nan a sake cewa ku yi zakka, ku yi aiki mara gaske, ku yi imani, za a yi ta maimaita. To wai akwai maimaici ya yawa cikin Qur'ani nan. A ba musulmi shawara, wannan Qur'ani me zai hana a bi shi a sassaƙe shi, da abubuwan da aka maimaita nan a cire su, zai zama cewa in aka yi haka Qur'ani zai zama ɗan kaɗan, zai zama kowa haddace cikin sauƙi. Da kuma yanzu ga abubuwa da aka yi ta maimaitawa da yawa. To sai ce to shi kenan a shiga birni su je su ga su soma bijiro da wannan matsalar. Daga nan hankali sai ta yi ƙarfi. To aka ce ya zo kafin ya shiga birni sai ga wani makiyayi a gefen gari haka kafin ya shiga. Sai ta haka an kuma da wannan makiyayi so mai jira ra'ayin shi. Sai ya samu wannan makiyayi ke tambaye shi, kai ɗan uwa da yake ana shi ma musulmi ne, wannan addinin namu fa da alhamdu Addini ne wanda yake mai sauƙi. To amma muka lura da littafin da namu da aka sauka Alƙur'ani, an maimaita abubuwa da yawa a cikin shi. Zaka ga sallah, sallah an maimaita ta da yawa, zakka an maimaita, abubuwa ne ga su nan da yawa, wasu kiristoci an faɗe su an sake. Me zai hana mu yi shawara duk abin da aka maimaita ɗin nan mu je a tsatsame su, sai mu in muka yi haka Qur'ani zai zama ya yi sauƙi, zai rage girma, kuma nan da nan za a iya karanta shi cikin sauƙi. Da kuke gani yau ra'ayin kan wani na so kuma jin ra'ayin wannan makiyayin, daga nan sai san kuma to wace ya wani mataki ne na gaba da zai ɗauka. Sai makiyayin falla da yake ya yi karatu shi ba na bakin kawai ta samu. Sai ce eh, a ɗauko wani shawara ce mai kyau. Saboda haka ne ganin to abin da ya kamata a yi, sai mu soma daga jikin ko ai akwai abubuwa da aka mai mata yanzu, kai kamar kai hannuwan ka biyu, idan ka biyu, ƙofofin hancin ka biyu, kunnuwan ka biyu, ga yan yatsu raba-raba a jikinka. To yanzu sai mu yanke kunnen ka ɗaya, mu datsa hannun ka ɗaya, mu datsa ƙafar ka ɗaya, mu yanke hancin ka ɗaya. Haka yana da sauƙin tafiya. Sai ka zama ba da nauyi.
Gaskiya ne.
Daga nan wanda mulki da ya ji haka sai ya tafi. Ya ce to makiyayan su ma kenan. To na gana shi wajen malaman zan ma koma gida kawai. Daga nan sai ya kwana ya koma gida. To kaga ashe shi musulmi kullum akwai babban ƙalubale a kan shi na kiyaye martaba wannan addinin nashi. Ya zama kowa ya taɓa shi a cikin addinin shi ba zai iya samun bakin magana. To da haka ya zama wajibi ya zama cewa shi ne da musulmi yake, to ya zama yana aiki da wannan addini nashi, yana lura da ƙa'idojin shi gwargwadon iko. Don haka shi sa manzo Allah bai ban mana komai abu ya bai ce kun alim haka ake so. Amma bai samu ba to gaba mai neman sani ko in bai samu ba ka zama kullum kana zama a makarantar ana damawa da kai. In ba haka ba to duk abin da ya taso maka kan kai wasa, maza maza ka je ka yi tambaya, ya za a yi kaza, za a yi kaza. Saboda haka Ubangiji bai ba duk wanda yake a ainihin wato mutumin da yake kafin murta ai kafa, Allah zai ba shi nasara akan mumini in aka zo da tattaunawa irin wannan. Sai Allah madaukake buɗe kwakwalwar mumini, sai samu dama, sai zama ya hujjance shi. Kamar yadda wannan mulhidin ya zo aka hujjance shi. Ka gani? To haka abubuwan ya ce lokacin Imam Shafi'i an taɓa yin wani abu mai kama da wannan. Wani mulhidi ya zo wajen shi yana cewa, ya Imam Shafi'i, mu wani abu ne a musulunci wanda ya bugar da mu, mun kasa ganewa. An ce idan aka datsa hannun mutum, abin da za a biya diya, sai an biya dinare ɗai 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 har 500, shi da diyar shi. To nawa kenan dinare 500? Za mu canza mu gane da naira. Ya dinare ɗaya yana matsayin naira 104,000 ko? To sai ka ce 104,000 sau 500, nawa zai baka? Zai ba da adadi mai ɗan yawa ko? Zai kai wajen miliyan 50? Zai kai miliyan 50 da wajen nawa? Na? Zai wajen 52, wajen miliyan 52 kenan. To sai aka ce wannan hannun da ya kai kimar shi za ta kai wajen miliyan 52. To idan mutum ya saci abin da ya kai rubu'in dinari, aka ce a dafa wannan hannu. Saboda haka za a duka da rubin dinari ai 20,000 da shida ne. Wannan hannun da kimar shi ta kai miliyan 50 da wajen biyu. Aka ce idan ya saci rubin dinari to a datse shi. Sai ce wannan hukuncin mu ya koyar da mu a cikin musulunci. Me za mu ce wani ai dai a dai ce to kawai. Sai Imam Shafi ce to ai shi hannu abin da ya sa ya daraja izzul amanata a gada.
Na'am.
Wa arkasa zillul khiyani, sai ce fa fam himatul bari sai a cikin waƙa ya guda. Sai Imam Shafi ce mai to ai shi hannu kaji an ce za a ba da kimar shi wannan kuɗin masu yawa, to hannun yana da buwaya irin ta amana, akwai amana, daraja amana ce ta sa shi hannu. Amma idan hannun ya ha'inci ba, ya zama da za a miƙa ɗauke dukiyar mutane, to ƙasƙancin na ha'inci shi ya tare da darajar shi. Suna ka fahimci hikimar Ubangiji. So da ka kake na har kullum wato a mulhidai suna nan suna ta tattali Ya za ka zo su tusa maka kokanto, su sa maka shakka a cikin addininka, wanda addinin ko na Allah ne, wanda shi wanda laifin da yake tunanin kwakwalwarsa Allah ne ba shi. Na gani? Saboda haka wannan ya nuna maka cewa har kullum a su wannan mutane suna nan suna ta ƙoƙari, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. In za su sami ko kullum so suke maku ba addini. To kaga a nan sai aka nuna mana ashe daraja amana ce ta sa hannu ya daraja, amma da hannu ya ha'inci sai ya zama daraja shi ta zube. Ai kun sha gani da can lokacin da mutum ya sata ake zagayawa da shi. Dan ana zagaya da ba ƙananan yara zo suna dukan shi ba, suna wasa da shi, ana mai kiɗa bisa su ja shi da igiya. Da Allah idan mai mutum ne mai mutunci shi da darajar shi za a yi mishi haka? Me yasa aka yi mishi wannan aka zagaya da shi? Zillul khiyanati. Ha'inci ne kaskantar da shi mai shi kuma da can mutum ne mai daraja sai kuma ya dawo kamar abun wasa, ana wasa da shi.
Na'am.
To haka ainihin addini yake, yana ba da ƙa'idoji kullum abu wanda yake mai daraja idan aka kaskantar da shi to sai kaskanta. To abin da ake so kullum wannan daraja ta kai mutum ka kiyaye ta, ya zama cewa kai mai bin ƙa'idoji ne na Allah subhanahu wata'ala, domin kada ya zama wani darajar ta ta ƙare. Saboda abin da ake gani duk sanda daraja ta zube to mutum ba ya kaskanta ke.
Na'am.
Zala yana cewa ku ji tausayin mutum uku a cikin mutane. A cikin wanda gama faɗi ya ce azizu ƙaunin zalim. Wani mutum mai buwaya a cikin mutane da ya kaskanta, to na ji tausayin shi. Ko sai kuma ya ce na biyu shi ne ganiyin iftaka, mawadacin da ya talauta. Mutum da can mai kuɗi ne sai ya talauci. Ya ce wannan a ji tausayin shi. Sai ya ce kuma sai alimun bainal juhal, malami tsakanin jahilai, shi ma ji tausayin shi. Malami ne cikin jahilai.
Gaskiya ne sha wahala.
Za ka samu cewa duk in ma ta zagaya ta zagayo sai ka ga duk abin da ke jahilci ma da shi ake haɗuwa saboda ba ya da goyon baya da abin da zai faɗa. A in yana so dai abin da lafiya da shi, shi ma dai dai ba abin da mutanen suke so. In kuma ce ba haka ba, kawai a yi burin da shi a bata da makamantan waɗannan. To ƙarshe sai ga cewa shi ma ilimin da yake shi yana zaizayawa a hankali a hankali a hankali, amma nan gaba amma nemi ilimin a iske ba shi.
Gaskiya ne.
Da ya kwatanta kamar gaushin wuta ne ka tona toka ka saka shi. Haka ma da yake cikin jahilai. Saboda su da ba su fahimci abin da yake da shi ba, ba za su zo su nemi ilimin da yake da shi ba, ba za su zo su tambaye shi wani abu da za su yi ba, ba a wani abu da ya haɗa su da shi sai dai hulɗa kawai ta zamantakewa. Wanda duk yana nuna mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tarbiyyantar da wannan al'umma, ya nuna mana yadda za mu zauna da ƴan uwanmu, da yadda za mu zauna ma da wanda ba musulmi ba, da addinin musulunci mana tattalin wannan. Na.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
Allah subhanahu wata'ala yana mai da raddi akan masu cewa yana da ɗa. Kamar kun ga mushrikan Larabawa suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Su kuma Nasara suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne.
Na'am.
Su kuma Yahuda suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Allah ya ce a inda yana son ya riƙi ɗa, ai da ya zaɓa min ma ya garu. Masha da ya zaɓi wanda yake so daga cikin abin da yake halitta, tunda ai shi Allah shi ke halitta kowa da komai. Shi da sai ya zaɓi abin da yake so da ya fi kowanne. Ba kamar da su mutane suke cewa mala'iku da Uzairu da Isa ba a. Amma shi Allah maɗaukaki subhana sarki ya tabbata gare shi bai riƙi ɗa ba, ba yi da mata, bai da wani abokin tarayya. Huwa Allahu al-wahid al-qahhar. Ai shi Allah al-qahhar ne. Wanda yake qahharu ai bai buƙatar wani taimakon wani. Kai ko mutum kana neman ka haifi ‘ya'ya ne saboda me? Wani yana son ya haifi ‘ya'ya ne kawai don ya ado da su, a ce ai ‘ya'yan shi kaza. Wani kuma na so ya haifi ‘ya'ya don su taimake shi a gona, a je gonar shi kila ka riƙa wajen ƙarfe 15, 15 su je 15 su dawo. Ya dandana sai ya ga kila ta wannan hanya ‘ya'ya za su iya taimaka mishi. Wani kuma so ya haifi ‘ya'yan nan dan in ya haife su su gaje shi, kada ya zama ya mutu duke shi zama ta baitul mal. Sai ka samu ‘ya'yan ma da ake samu akwai manufofi daban-daban. Wani kuma abin da ke so ya haifi ‘ya'yan dan ko da wani zai taɓa shi, da zai ce ‘ya'yan shi a gama mun da wannan.
Ya riƙa duka ya san cewa waye taɓa. Wani abin da ke so ya samu yayan kenan. Da sai ga ashe yaya wasu manufofi ne daban-daban daban wanda mutane suke so su mallake su, wanda shi Allah subhanahu wataala duka wannan ba matsalar shi bace. Shi shine wahidul qahhar. Me ma'ana qahhar? Wanda ya rinjayi kowa, babu wani wanda za a ce ya isa abin da ya ga dama sai abin da Allah ya so. Wanda yake da wannan matsayin ina zai buƙaci wani ɗa ko wani wanda zai taimaka mishi ko wanda zai daɗa yawa da shi ko makamancin wannan. Allah duk bai da buƙatar wannan. Saboda haka shi ne tabbatar mu masu cewa a yana da a shi fa shi ne alwahid alqahar, shi ne Allah guda ɗaya tilo, kuma alqahar marin jayi kowa da kowa, wanda kowa yana buƙata wajen shi, shi ko bai buƙata komai wajen kowa. Allah ke.
خلق السماوات والأرض بالحق، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى، ألا هو العزيز الغفار.
Allah subhanahu wa ta'ala alwahid alqahar khalaqa samawati wal ard, shine halicci sammai da ƙasa bil haqq, bisa cancanta. Ya kawar laila ala nahar, shi ke shigar da dare a cikin wuni, zai zama cewa duhu yana fitowa yana fitowa a hankali har ya zama duhu ya cika ko'ina. Wai kawai nahara ala layl, shi ke shigar da wuni a cikin dare, ya zama cewa daga sanda alfajir ya keto duhu yana ta matsawa yana ta tafiya, amma ka neme shi ka rasa. Wasa kara shamsa wal qamar, shi ne kuma da ya hora abin rana da wata, kullum ya jari li ajalin musamman, kowanne na tafiya ne a bisa falaki zuwa wani lokaci abin ambato. Lokacin na abin ambato shi ne ranar tashin kiyama. Ala, ku saurara, huwal aziz, Allah maɗaukaki shine wato wanda yake marin dayi, wato mabuwayi, wanda duk abin da ya so ya babu wanda zai ce a. Saboda haka dukkan wasu wanda suke makiya ga Allah subhanahu wata'ala, to Allah aziz ne, babu abin da za su iya yi da gaba da za su yi mishi. Al-Ghaffar, kuma Allah shine mai yawan gafara ga masoyan shi. Allah mai yawan gafara ne saboda bai gajiyawa da gafarta mu bayan shi duk lokacin suka nemi gafara. Babban dai abin da dai ba Allah bai yarda da shi ba, al-israr alal ma'asiya, mutum ya zarce kan sabo. Ba a yarda da cewa mutum ya zarce ta sabo da Allah mai gafara ne ya ci gaba da sabon shi, kai ne ba haka Allah mai gafara ne ya sake yin laifin shi, wannan ba a yarda da shi ba. Amma idan laifi kai ka mance kai istighfari, Allah zai gafarta maka. In ka sake laifi ka mance ka sake istighfari, Allah zai gafarta maka. Ko za ka yi wannan sau 70 a wuni, Allah zai gafarta maka. Amma ka mai da abin wasa, wannan shine Allah bai yarda da shi ba. Na.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج، يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث، ذلكم الله ربكم له الملك، لا إله إلا هو، فأنى تصرفون.
Khalaqakum min nafsin wahida, Allah maɗaukaki shi ne ya halicce ku daga wani rai guda ɗaya tal, shine Annabi Adam alaihi salam. Bayan ya halicci Annabi Adam, sun majala min ha zauja, sannan aka halicci matar shi daga jikin shi. Saboda shi Annabi Adam alaihi salam an ce bayan an halicce shi to sai aka kuma halicci shugaba Hawwa daga ƙarshen hakarkarin Annabi Adam na hagu. To daga nan sai zama cewa Allah subhanahu wataala ya haɗa Annabi Adam da Hawwa, ya kuma aura mishi Hawwa ɗin, ya zama cewa ta zama matar shi wadda da ita ce suka haɗe suka haifi duniyar nan gaba ɗaya.
Na'am.
To Allah maɗaukaki da abin da zai yi yana yin shafa'i ne shi kaɗai, shi ne wuturi. To kasancewa a farkon halitta an halitta Annabi Adam, An gina halitta da shi, to Allah subhanahu wa ta'ala bayan duba da kuma sai ya sake gina halitta da Annabi Nuhu alaihi salam, ya zama duk ƴaƴan da suke duniya yanzu jikokin Annabi Nuhu. Kamar yadda duk ƴaƴan da suke duniya kafin wancan, kafin Annabi Nuhu, jikokin Adam ne. To sai aka zama aka sai sake yin wani Adam na biyu, shine Annabi Nuhu. To Allah maɗaukaki haka ya halicci Annabi Adam ya kuma halicci matar shi. To bayan wannan an samar da al'umma, kuma Allah sai ya saukar yake cewa wa lakum min al'an'am, sai Allah ya saukar daga dabbobin ni'ima. Wanne da dabbobin ni'ima? Su ne bisashe, a awaki, shanu da raƙuma. Wa'annan nau'i nau'i na dabbobi Allah maɗaukaki ya saukar da su samaniya ta azwaj, nau'i guda takwas. Akwai awaki, akwai shanu, akwai jajayen abin, akwai raƙuma, akwai jajayen awaki da kuma tumaki. Sai aka zama su a matsayin jinsi biyu, saboda su tumaki akwai wanda ake yankan wul na jikinsu, akwai kuma jajayen awaki waɗanda su ba a yankan wul jikinsu. To sai suka zama nau'i ne guda huɗu, kowanne in ka haɗa masa da namiji ya zama takwas kenan, sai za a ce zamaniya ta azwaj. To Allah maɗaukaki haka ya samar da wannan nau'i nau'i na dabbobi domin su zama mai su zama wani taimako ga ɗan adam da wata ni'ima da Allah ya yi mishi don ya gode ma Allah. Wannan dabbobi ne daga jikin su ne ɗan adam ke samun wanda yake ɗaukar kaya, kamar kuma za ka ɗauki kaya ka kai shi gu mai nisa, inda ba su ba za ka iya ɗaukar shi a ka ka je ka kai shi ba. To banda ɗaukar kaya kuma ana iya yanka su a ci, ana iya samun fatun su a yi tanti, wanda da can da fatun sa ake yin tanti, kamar irin wannan tanti tanti da ake kafa. Za a samu fatun sa a yi tanti, a yi takalma da makamantansu. Haka ta kasusuwan su za a ga da su ake kafa ainihin irin tanti din, ɗan tantin da ake kafa a ƙasa. Suna da amfani wajen abin nan, wato mazauna sahara ƙwarai, bayan ɗaukar kaya gashi ana ci da makamantansu. Sai kuma shanu, wanda su ma nau'i ne wanda Allah Maɗaukaki ya samar, wanda wani ɓangare za ga ana hawa shanu, ana sa musu keke a ja su ɗauki kaya, ana huɗa da su, ana yanka su a ci naman su, ana samun nono, ana samun mai da abubuwa daban-daban a jikin su, wanda ke duk nau'i ne na ni'ima. Sannan kuma ana iya kima su a saida a samu kuɗi. To haka ma awaki da tumaki, kowanne wani abu ne wanda Allah Maɗaukaki samun ma ɗan adam domin ya zama an taimaka mishi ya samu sauƙi a wannan rayuwa ta duniya. To Allah Maɗaukaki shi ke yin wannan. Sannan ya ce ya karbu kun fi butuni ummahatikum. Sannan Allah Maɗaukaki shi ke halittar ku cikin cikin iyayenku mata. Yadda Allah ke halitta mutum wasu matakai ne, za ka samu ka bi mataki mataki da Allah ya halicci ɗan adam daidai ke canzawa matakai wajen 10. Farko dai lokacin da aka samu cikin shi sai a ce mishi nutfa. Idan kuma ya zama kwana 40 sai a ce mishi alaƙatu. Daga nan sai ya zama mai, sai ya zama mudghatun, duk sunan shi ne. Daga nan mai sai ya zama jani, ya zama haɗaɗɗen ɗa a cikin mahaifin shi amma ba a haife shi ba. Sai da aka haife shi ba sai a ce mishi wali, ɗan da aka haifa yana ɗan lafu. In a ci gaba da shayar da shi ba sai a ce mishi radai, ɗan da ake shayarwa. Daga nan lokacin da aka yi shi ba ya zama faɗi. Kaga da sunan dai mutum da yake canzawa. Daga faɗi sai kuma ce mai gulam, sai da ya zo mai yawo ƙofar gida ya koma cikin gida bai yi zuwa nesa. Daga nan kuma ba aka ce sai zama mutara'are, wanda ya ɗan data shi zai ɗan fito da gudu gida ɗan aiken shi, miƙa mawa da kaza, miƙa mawa da kaza. Daga mutara'are aka ce sai ya zama sha, yaron da ya ɗaga kenan, ya zama kada wajen shekara 10, 12 ko 13 ko makamantan wannan. To daga nan sai ya zama fatan, ya kai 18 kenan. Daga nan kuma har wajen 30 ana ce shi fatan, wato matashi kenan. To daga fatan fa in ya kai abin sai zama kahal, ya zama cikakken mutum yanzu, ƙarfin shi ya gama haɗuwa. To daga nan sai kuma shekuka, sai zama shek, ya zama dattijo kenan. To daga nan sai da matakin shi na kusan ƙarshe shi ne harin, lokacin da ake tsofewa, babu wani ƙarfi, har dabara ma lokacin ya taɓa ci. To ana shi halittar mutum a cikin Mahaifiyar shi a bisa wannan hawa hawa in ya fito duniya daban-daban. To sanda yake cikin duniya, Allah yake cewa yana cikin zulmatu salas. Akwai wasu dubbai guda uku wanda mutum ke ciki. Na farko da akwai duhun cikin mahaifiyar shi, ko za a ce ai mun haɗa duhun ciki da shi. To akwai da duhun ciki. Banda duhun ciki kuma akwai duhun abin da ake ce ma ruwa. A so da duhun mahaifa. Duk mace tana da mahaifa. To akwai duhun mahaifa da mutum yake ciki. To banda mahaifa fa, akwai kuma duhun uwa, uwa da ake cewa wanda shi ɗan daga cikin ta yake. To kaga duhu ne hawa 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 har guda uku wanda mutum yake ciki. To sannan bayan ya fito duniya kuma sannan ya shiga tafiya a cikin wa'annan matakai. To wanda yake jujjuya ɗan adam tun daga duhu na halitta har ya zama gamjejin ƙato wanda in ya kuma ɗauki makami a ce ɗan wani na hanyar ba mai iya wuce.
Ƙwarai kuwa.
Ko tun daga ɗan duhu wanda ba ka iya ganin shi aka juya shi har ya kai wannan matsayi. To yin wannan fa Allah ya ce zalikum Allahu rabbukum, wanda ke yin wannan shine Allah Ubangijinku. In ba Allah ba, wanda ya isa ya iya maka irin wannan. Ka taɓa ganin wani babur ya girma ya zama mota?
Ina.
Ko kuma keke? Ko da ɗan babur da ke mai wani kar a sake shi.
Babu.
A ce ya girma a hankali ya zama keke, a hankali kuma sai ya zama ƙaramin mota, a hankali kuma sai ya zama tango, daga sai zama babban tirela. Ka taɓa ji tun da kake?
Ina.
Ka ga ba mai iya daga halitta tun daga ɗan ƙanƙanin abu yana ci gaba, yana ci gaba, yana ci gaba, mai wannan sai Allah. Saboda shi ya ce zalikum Allahu rabbukum lahul mulk. Mulki gaba ɗaya na ga Allah, la ilaha illa. Babu wani abota da cancanta sai Allah. Fa anna tusrafun. To me yasa mutane suke kaucewa? Duk abin da kake nema na quality wanda ya isa a bauta ma wani, to Allah ke da shi. Duk wani abin da ya isa a bauta ma wani, to Allah ke da wannan abu. Shi ke da wannan yadda zai halicci mutum a irin wannan layi, in ma dabba ce, in shuka kai haka. To wanda ke wannan fa shine Allah. Saboda haka ya za mutane kuma su kauce suna bauta ma wannan Allah? Ai Allah kaɗai shi cancanci bauta.
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور.
Allahu Akbar. Allah maɗaukaki ya nuna mana irin iko da yake da shi har kullum duk da aka yi maka wannan lissafi na ayoyin Allah, abin da ake so a ja hankalinka ka da imani da Allah, ya zama imanin ka kullum yana ci gaba. Allah ce wa in ka kafuru, in kuka kafirce kuka ce ba za ku bauta ma Allah ba, to ku sani fa inna Allah ganiyyun ankum, ai Allah mawadaci ne daga gare ku. Dan ba ka bauta ma Allah ba, wani masu karin magana kan cewa kasuwa ba ta san mutum ɗaya bai je ba. Kasuwa ta cika dan mutum ɗaya bai je ba.
Gaskiya ne.
Ai ba wanda san bai je ba.
Gaskiya.
Saboda haka in mutum ya bauta ma Allah, matsalar shi ce, shi Allah mawadaci ne, ko ka bauta mishi ko kar ka bauta mishi, Allah subhanahu wata'ala yana da masu bauta mishi wanda su ma bautan su yi dan kansu suka yi. Saboda haka Allah ya ce in kuka kafirce to ku sani ba Allah mawadaci ne gare ku. Shi Allah subhanahu wata'ala shi ne wanda yake ya wadatu, su ko da kullum buƙata suke a wajen Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah maɗaukaki idan ya zama cewa ka gode mishi, shi ke nan fa da alhamdu kai ka amfana. In ko ya zama cewa ka kafirce, to ka sani fa wala yarda li ibadihi kufur. Allah bai yarda da kafirci ga bayi. Ba za a ce bayi sun kafirce ma Allah kuma Allah ya yarda da su ba. Allah bai yarda da kafirci ba.
Na'am.
Saboda haka yana faɗa maka a alam da Allahu aina ko ana ce kai mutum ashe ba mu sa mu mutum ido guda biyu ba, wani sani wa shafatai muka sa mai harshe kuma muka sa mashi labba guda biyu, dan in ya ga abin da zai amfane shi ya yi magana, in
Na'am.
Ba guda biyu, in ya ga dama ya kwama bakin shi ba zai ce komai. Sannan ce wa hadainahu najdai, kuma muka shirye da shi hanyoyi guda biyu. An nuna mutum a wannan hanya, kaga wannan hanyar bi tiryan tiryan aljanna ta nufa, kaga wannan hanyar ta bi tiryan tiryan wuta ta nufa. To kuma kaga an mai komai ke. To abin da ake nema ga mutum kullum ya bi hanya mai kyau. To kira mutum tunanin shi kasa kaiwa, sai Allah ce fala ta hamal Aqaba, ba ka kurɗa ma mai kyakkyawan ƙarshen ba, in ma abin ya maka tun. To Allah ya ce maka bi mai kyau mana. To da haka Allah bai yarda in mutum ya kafirce an gama nuna maka komai, saboda haka mutum ya kafirce to laifi na shi ne. Sannan yake cewa a wala ta zuru wa da wata wuzura ukura, ba wani mai ɗaukar nauyin wani, ba wani mutum da zai ce maka ka je ka yi laifi kaza alhakin yana kai. Irin yadda ake zuba wasu mutane ko ana so su yi laifi, ka je ka yi da abin da aka yi ni alhakin yana kai. A'a, wala ta zuru wa da wata wuzura ukura, ba wani mai ɗaukar laifin wani, duk wanda ya laifi to shi zai ɗauki abin shi. Amma idan mutum ya sunnanta mutane wata hanya ta laifi, ya zama shi ne dalilin samar da wannan hanyar, ya koyar da mutane suka zo suka koya, to yana da laifin shi na asasa wannan hanya, yana kuma da laifin duk wanda ya koyi da shi a wannan hanya. Allah zai ba shi cikakken kamasho. To shi kuma kamar yadda Allah ke ba mutum ba irin kamashin kasuwa ba ne. In direba ka samu mishi kayan 10,000, a ce za a baka 1,000 ko ɗan fasanta. A'a, shi Allah 100% yake ba da kamasho. Idan misali kai koya ma mutum wani aiki na barna ya koya ta wajen ka ya iya, to duk sanda yawan nan barna in ya sami zunubi 1000, to kai ma zunubi 1000 kai da ka koya mishi. In ka koya ma mutane 1000 mummunan aiki ko ya samu zunubi 1000, kai naka nawa kenan?
Miliyan kenan malam.
Kaga miliyan kenan. Amma ba na ba ne aka ɗauko aka baka, a wannan naka ne na musamman na koyar da su da kai mummunan hanya. To da haka wani mutum bai ɗauka wani dole zai zuga wani ya ce wani zai kai laifi kaza, ni alhakin yana kai na. A'a, kuna alhakin da yana kan ku da kai da shi duka. Saboda haka bai ɗaukar laifin wani, ya ce summa ila rabbikum marji'ukum fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sannan mutane ku sani duk abin da ka shuka a duniyar nan, to makomaka dai zuwa ga Allah ce.
Na'am.
Kuma Allah ɗin zai baka labarin duk abin da kai a duniyar nan. Ina cewa fa mai ya'mal mithqala zarratin khairan yara. To ka ji ba ma wai kawai ji za ka yi ba, gani za ka yi. Wa kulli insanin alzana wa ta'iru fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura.
Na'am.
Za a faɗa mishi ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. An ce kowane mutum akwai shu'umin shi yana nan cikin wuyan shi. Akwai memory da aka sa a wuyan ka yana nan. Ai kuna sa memory a wuyan wayar ku ko?
Na'am.
To kai ma kana da memory a wuyan ka. Duk abin da kake yi memory nan ko bai ka tafi kuna tare da shi. Duk inda ka shiga yana nan tare da kai wannan memory yana nan duk abin da kake yi. Saboda haka wannan memory da ke daɗewa to gobe kiyama za a yi maka da shi ka gan shi. Littafi ne za a yi da shi ka karanta. Ai Allah kullum yana kawo mana misalai. Kaji an ce akwai shi a wuyan ka ko za a yi maka da littafi gobe kiyama. Yanzu da Allah ka ɗauki memory sai ka je kai mai kwamfuta. Ka yi downloading ɗin wani littafi a ciki. Sai ka ce na a sauke min littafin nan. Da aka sa wannan a cikin kwamfuta ya sa irin ɗan wayan nan da ake ce mata
Card reader.
bibi ne.
USB card reader ne.
Yawwa, in ya sa ɗan wannan ba za a jawo littafin cikin wayar ka sauke shi ba?
Za a jawo shi.
In shafi 1000 ne ba za a sauke shi ba?
Za a sauke shi.
Za a sauke daga memory ɗinka. To Allah zai baka littafi gobe kiyama ka karanta. Da kanka za ka karanta ka ga abubuwan da ka yi. In mutum ya karanta sai ya mamaki ce ma li hadal kitab la yakadu saghirata wala kabirata illa ahsaha. Abun mamaki. Wani irin littafi ne wannan bai kyala wani babban abu ko ɗan wani ƙaramin abu sai da ya tabbatar da shi a rubuta shi.
Ta.
Wa wajadu ma amilu hadira, a lokacin mutum zai samu abin da ya aikata halarce yana nan a hadira. A yana da mutum zai samu duk abin da ya aikata ga shi halarce. Ka gani, wato mutum zai ga komai da komai da ya aikata kamar yadda wancan aya take cewa fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara.
Ubangijinka ba ya zalunta komai, wala yazlimu rabbuka ahadan. Allah bai zalunta kowa, duk abin da mutum ya shi zai gani. Saboda haka wajibi ne yan uwa musulmi kullum mu riƙa la'akari da wannan cewa duk fa abin da za mu yi za mu koma ga Allah subhanahu wataala, wanda shi kuma alim za su ya sa abin da ke cikin zukata. Saboda haka Allah madaukake duk abin da kake ya san komai. Lokacin Allah ya samu cika da imani, Allah ya mana dukkan bukatu, Allah ya yi mana abin da ya dame mu a wannan ƙasa, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ba matasan mu sana'o'i, ya hana su shaye-shaye, ya hana su ingomanci, ya hana su zaman banza, ya hana su dafa siyasa, ya hana su dafa da unguwanni da makamancin wannan, ya sa su zama matasa wanda addinin musulunci zai amfani da su. Albarka na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.